Bismillahirrahmanirrahim. Kwana 60, kashi na 6. Asalin Abdulsamad Haruna Dangi. Na dawo Nanna, na dawo Nanna, Nanna ta kina ina? Ɗan ƙaramin yaro ne ɗan shekaru 7 sanye da farin yadin riga da wando da hula na makarantar firamaren gwamnati ta yaran garin. Shine yake faɗin ya dawo, yana shigowa cikin gidan nasu wanda ke zagaye da dangar kara da zangarniyar dabino. Ta fito daga inda suke kira mazagayi, wato ban ɗaki, riƙe da buta, da alama ta kama ruwa ne za ta yi sallah azahar. Oyoyo da ɗan nan na, maza a cire kayan makaranta, ga ruwan wanka nan na ɗumama maka cikin tukunyar tuwo ka juye, duk kayi fitu-fitu kamar ba ɗan nan na ba. Yayi dariya ya ce, Nanna, Idi ne ya bula min yashi, ni kuma na shaƙo shi sai da na tabbatar ya ji ƙamshin mutuwa sannan. Yanzun nan zaki ga baffansa ya zo nema na ai. Cikin takaici Nanna ta ce, wato ba za ka daina gwada wa yara ƙarfi ba ko Abdul? Na hana ka a tsokane ka karama da duka. Na ce duk wanda ya tsokane ka, ka zo ka gaya mini, ko wane ne, zan je gidansu in gaya wa iyayen shi su ga su fita daga sabgar ka, amma baka jin magana ko? Bata kai ga rufe bakinta ba suka ji gyaran muryar baban Idi a bayan dangarsu yana faɗin, kina ina uwar shegen yaron nan mai cin zalin 'ya'yan mutane? Fito da shi na in rama wa Idi shakar da yayi masa tunda bai da bai fiɗa ba dai aiko. Idanuwan da suka yi raurau ta kai dubanta ga Abdulsamad ta ce, ka ji daɗi yanzu ko, tunda ka jawo min tijara ai. Ta janyo mayafinta jikin ƙyaure ta yafa ta fita, ta dadda Malam Garba baban Idi a waje ya ƙare mata tanadi taskanta na sunkuye, bata ɗago ba balle ta kalle shi ta tanka, amma hawaye take yi. A ƙarshe ya ce, wa yake son ɗanki ya zo kusa da ɗansa ma, balle har ya kai ga ƙazamin hannunsa ya taɓa shi? Ɗan shegen da ba a san ubansa ba, banda arzikin zaman lafiya da muka yi da marigayin iyayenki. Da kina tunanin za mu barki ki zauna ne, ki zauna mana ne a gari kina goyon shege har ki haife shi ki yi rainansa cikin yaran karkaranmu? To kin ci darajar Gyartai, kin ci darajar Gyartai Hodijo da Landiya, bayan Allah na gari da ba su taɓa barin abun kunya ba. Shi yasa muka ƙyale ki kike zaune da shi, kike zaune da shegen ɗan nan naki. Dan haka ki gargaɗe shi ya kiyaye kai ƙazamin hannun shi jikin ƴaƴan mu tsarkaka, ko da daga gaisuwa ne kuwa, ba duka ba. Tana durƙushe har baban Idi yayi sababin sa ya gama, sannan ta miƙe ta share hawayenta ta dawo cikin gida. Sai da ta ji ta yi karo da abu, duba ranar da za ta yi ta ga Abdulsamad ne ya laɓe ke jin su. Yayi gumi ka shirban jikinsa yana ta rawa. Nanna ta ce masa, Nanna ki ce masa ya daina ce mini shege, duka yaran makarantar mu haka suke gaya mini. Haka suke ce mini shege, Nanna bana son sunan nan, Nanna ki ce su daina. Ta jawo shi jikinta ta rungume tana kuka yana yi. Aka rasa mai lallashin wani, amma sai ta tuna cewa uwa dole ta buɗe zuciyarta ta karɓi duk wani ƙalubale akan ɗanta in dai za su rayu tare. Ta ce, Abdul ya ɗago ya dube ta, idanuwan shi sharkaf da hawaye. Ka yarda da abin da zan gaya maka, ka ji ko? Kai ba shege ba ne ba, kana da ubanka ya mutu ne. To ina dangin sa Nanna? Ba shi da dangi Abdul, dan haka baka da dangi. Ya sake rushewa da kuka. Ni dai ki kai ni wajen babana Nanna, in ba haka ba ba za su daina ce mini shege ba. Zan kai ka, zan kai ka Abdul. Nace zan kai ka inda babu ne Abdul? Nace maka babu, baka da dangi Abdul, ni ce uwarka, ni ce ubanka, kuma ni ce danginka. In ba so kake yi ba ka bata mini rai, to ka je duk inda zaka je. Ni zan zauna ni kaɗai. Ya rungume ta da ƙarfi yana faɗin cikin kuka. Dan kukan da take yi ya bashi tsoro. Na yarda nan ni ba shege ba ne ba, babana ya mutu, ke ce dangina. Ba zan sake tambayar ki kuma ba. Ta yi ajiyar zuciya a hankali ta kama shi suka shige ɗaki. A haka yaro Abdulsamad ya girma, ga kyau ga haiba ga kamala ga son uwa da hidimta mata. Abdulsamad shine ke wankin kayansa da na mahaifiyarsa, shine ke shara da wanke-wanke, har girki wata rana shi yake musu. Ya je yayo mata itace, yayi dako, yayi karan mota a tasha, duk dan ya taimaka wa mahaifiyarsa da karatunsa na sakandare. A lokacin da ya zana jarrabawar gama karamar sakandare, ya ci Science College ta Tudun Tofa. Makarantar na garin Dawakin Tofa ta jihar Kano. Nanna ta yi faɗi tashin iri-iri har Abdulsamad ya samu ya tafi wannan makaranta. Ya kammala a shekara ta 1990. Sanda Abdulsamad yake Dawakin Tofa kowa ya san shi ne tare da Ishaq Barkindo, wani yaro dan wani babban ɗan siyasa. Abotarsu ta zo ɗaya ne, ba dan ajin rayuwarsu ya zo ɗaya ba, sai dai kwakwalwarsu da take iri ɗaya. Kowane quiz da kowane debate zaka ci ɗaliban D Tofa na faɗin Dangi da Barkindo su ne za su ɗauko mana kofin. Haka kowane.
Haka kowane jinsi na makarantar su suke faɗi. Lokacin da suka kusa gama makarantar, Barkindo ya gaya wa Abdul cewa mahaifinsa ya ce idan ya fiddo 9 credit da English da Maths zai kai shi ƙasar Ingila ne ya karanci likitanci. Wannan magana ta daɗe tana yawo a zuciya da kwanyar Abdulsamad. Bayan sun ƙare makarantarsu ba su rabu ba, sukan ziyarci juna har a harshen Ishaq ke zuwa, amma kullum Ishaq ya dubi rayuwar Abdul da mahaifiyarsa, ya kuma dube shi shi kansa, sai ya ce kana da ƙarama. Ya ce masa kana da karrama baƙo, na gode da abin da kai mini. Wannan suna hira ya ce masa an fara shirye-shiryen tafiya ta ƙasar Ingila nan da watanni 3 masu zuwa. Hankalin Abdulsamad ya tashi, ya kasa ci, ya kasa sha, ya kasa bacci. A kwanakin har nan na ta gane, ta bi duk ta damu, ta kuma azaranta, ta kuma sa a ranta kewar Ishaq da zai yi ne kawai. A wani dare ta iske shi yana haɗa kai da gwiwa a bayan danga yana gursheƙin kuka. Ta isa har inda yake, ta dafa shi ta ce kukan me kake yi Abdul? Yayi saurin share hawayen yana ɓoyewa, bai so nan ta gan shi, bai so na ta gan shi ba, don ko kaɗan baya son tashin hankalinta. Ya kuma san tashin hankalin nan na bai wuce ta gan shi cikin damuwa ba. Zaka gaya mini ne Abdul ko ba zaka gaya mini ba? Muryarsa na rawa, hawaye na zubowa, ya ce nan na kin hana ni na faɗa. Ta ce menene na hana ka faɗa? Kin ce kada in ƙara yi miki zancen. Kin ce kuma kada in ƙara yi miki zancen babana. Na ta yi ajiyar zuciya ta ce ba zancen babanka na hana ka ba ka yi min ba, zancen danginsa ne, shine wanda na hana ka ba nasa ba. Tambaye ni duk abin da kake so a kan shi zan gaya maka ni kuma. Abdulsamad ya sunkuyar da kai cikin ina yake magana da muryar shi da ta sha kuka ta ƙoshi, cewa ne ni dama ina da baba ne. Ta yi saurin gyara masa, kana da shi, ce ne da babana yana raye. Ya gyaɗa kai cikin jin daɗi, to da babana yana raye ni ma da ya kai ni karatu Ingila. Menene Ingila? Nanna ta tambaye shi. Bai bata lokaci ba ya so mai yi mata bayani, wata ƙasa ce Nanna mai tarin ci gaba, zaman lafiya, mutunta ɗan adam, ilimin kimiyya da fasaha da ilimin zamantakewa makil a cikinta. Nanna ta yi shiru tana sauraron Abdul, ta nisa hankalinta can kuma sai ta ce ka sa a ranka ubanka irin uban kowa ne, ko in ce yafi uban kowa. Shi ma ya yi maka wannan tanadin kamar ya san hakan za ta faru, kamar ya san irin wannan ranar na zuwa. Tashi mu tafi wurin Ishaq ya kai ni wurin mahaifin nasa. Nanna ta shiga ɗakinta da ke cike da gado da ke cikin gidansu na gado. Ta gaji ɗakin ne daga mahaifiyarta wanda aka yi rufinsa da azara da zangarniyar dabino. Ta daga gadon bunin mahaifiyarta wanda a yanzu ya zama nata, ta janyo wata tsohuwar akwatin ƙarfe ta sa dutse ta ɓalla kwaɗon. Ta ɗauko wani ƙunshin zani ta kwance, sai ga jaka irin ta sojoji wadda suke ɗaurawa a jikinsu. Tana kallon ta kaga sabuwa dal, yadda ta ajiye ta kusan shekaru 25 bata canza ba sai ƙura da ta yi. Ta ɗaura ta a kwiɓinta, ta ɗora zani a kai, ta yafa mayafi ta ce mu je gidan su Ishaq Abdul kaji. Daga tashar Dambam suka hau motar Kano, aka sauke su a tashar Na'ibawa, suka yi shatar mota zuwa Sokoto Road gidan su Ishaq ƙarƙashin jagorancin Abdulsamad. Sanata Hashim Barkindo sanata ne da ke wakiltar Kano ta tsakiya. Tun daga gate Ishaq ya hango su, ya sheko da gudu suka rungume juna shi da Abdulsamad. Ya shigar da su har ɗakin mahaifiyarsa Hajiya Murja, aka ba wa Nanna ɗaki guda don ta huta, ga abinci kala-kala da ruwa da lemuka. Shi kuma tuni Ishaq ya janye shi sai shige nasa ɗakin. Sai washe gari Hajiya Murja ta yi mata iso wajen baban Ishaq, ta ce da shi ta zo gani. Mutum mai fara'a da faran-faran da jama'a kamar kowane ɗan siyasa. Ya gaida Nanna cikin mutunci da girmamawa, sannan ya bata damar ta faɗi abin da ke tafe da ita. Na zo in baka amanar maraya kamar yadda Allah ya sanya amanar ta kawo a hannunka. Duk abin da zaka gani a cikin jakar nan mallakinsa ne, marigayin mahaifinsa ya bani amana domin in hidimta wa iliminsa ko bayan ransa. Kwanaki ya shiga cikin damuwa, da na matsa mata da tambaya sai ya ce dan wajenka abokinsa Ishaq ne zai tafi karatun digiri ɗinsa a ƙasar Ingila. Shi ma da yana da uba da yayi masa ai. Na ce masa ubansa kamar uban kowa ne, mutuwa ce ta yi masa yankan ƙauna, amma ya san wata rana wannan hidimar tana zuwa kuma babu mai yi masa ita. Don haka shi ma ya yi masa tanadinta. Ka duba duk abin da ke ciki, in har za su isa to don Allah ka haɗa da shi da Ishaq ka yi musu komai tare idan fa har ka yarda. Dan ɗa na kowa ne kuma amana ne a hannunku shugabanni.
Sanata Barkindo ya daɗe yana maimaita sunan da ya gani da sa hannun da ya gani da aka yi a jikin wannan ɗin, a jikin akwatin, wanda tun shekarun baya da suka wuce. Manjo Janar Haruna Wakili Alkalari ya ambaci sunan tare da miƙewa tsaye yana ƙarewa Nanna kallo. Ba tsohuwa bace ba, wahalar rayuwa ce kawai ta tsofe ta. Kyakkyawar Bafulatana ce ta ƙin karawa. Me haɗin ta da Prince Haruna Wakili? Tambayar da yayi wa zuciyar shi kenan, bai san cewa ayi a fili yayi ta ba. Mijina ne ai, Nana ta bashi amsa a taƙaice, hawaye na ambaliya daga idanuwanta. Ya rasu wajen kare ƙasarsa da al'ummarsa, ya rasu da kyakkyawan ƙuduri akan ɗansa. Ya bani amanar ɗan nashi, ya sa na sarayar da ƙuruciyata a bayan da na rasa shi. Na kular masa da ɗansa wanda ba shi da kowa sai ni. A wannan lokacin na zo wani geji da dole sai an taimaka mini, tunda ban san yadda zan kai kaina karatun inda yake so ba. Baiwar Allah, ina kika kai dangin Prince kike wannan wahalar, alhalin ɗanki ɗan gata ne? Ba abin da ya gama mu da su. Haruna ne dama kuma babu shi. Ka yi wa Allah kada ka tambaye ni. Ka yi wa Allah kada ka tambaye ni wani abu da ya shafe su, ka tambaye ni wanda ya shafe ni. Ko da ko ɗana zan faɗa maka, amma ban san komai game da su ba, kuma bana son in sani. Su ma ba sa son su sani. Ba sa son su san koda da ɗana ko babu, dan har yanzu muna raye ne a doron ƙasa. Na roƙe ka ka taimake ni, sanata, ka ji ko? Ta durƙushe a gabansa tana kuka kamar na fitar rai. Sanata Barkindo ya ce, yi shirunki, kwantar da hankalinki baiwar Allah. Ya isa haka, na fahimta, na fahimci komai ko baki min bayani ba. Kamar na so in san labarin ku, domin ni ɗin nan da kike gani kafin in shiga siyasa tsohon soja ne, kuma mun yi zaman barak ɗaya tare da shi babansa. Shekaru 2 mun yi zaman bariki na shekaru 2 da shi, na san shi ya san ni, don haka ki sa a ranki Abdul ɗana ne. Yadda zan ɗauki nauyin karatun Ishaq haka zan ɗauki nauyinsa. Wannan dukiyar tasa kuwa zan haɗa ta, zan yi wuri guda in saya muku gida a ƙasar Ingila ku tafi tare. Ba uwa irin ki ake rabawa da ɗanta a zauna lafiya ba. Abin da yayi saura zan buɗe muku asusu a can don wasu lokutan, don wasu buƙatun, akwai wasu buƙatu a wasu lokutan, amma banda na karatu. Wannan na ɗauke su har in koma ga Ubangiji na. Mafarin zaman nan na kenan da ɗanta Abdulsamad a garin Ingila tun bayan da suka samu gurbin karatu shi da Ishaq. Har suka samu nasarar shiga Aston University, jami'a mai tsohon tarihi a ƙasar Ingila. Ba sa tare da Ishaq dan shi yana can wani gari daban, sai dai suna ziyartar juna akai-akai. Yana shekara ta 5 a jami'ar, Dadi, kamar yadda suke kiran Sanata Hashim Barkindo, ya bashi auren diyarsa Suhaila Barkindo. Bai yi musu ba, bai nemi ganin ta ba, ya amince domin baya jin ko kuturwa ce in dai daga cikin Dadi ta fito zai kasa karɓar ta a matsayin matar aurensa. Suhaila wankan tarwaɗa mai matsakaicin tsawo, kyakkyawa daidai misali. Ta zo cikin rayuwar shi, shi da nan na ta canza ta, ta kyautata ta, ta armasa ta, ta ƙawata ta da kyawawan halayenta. Shi da kansa ya samar wa Suhaila gurbi a jami'ar Aston ɗin a fannin girke-girke, wanda shine sha'awarta, kuma shine ke ɗauke da nauyin karatun nata ba mahaifinta ba. Tsakaninsu da Dadi sai shawarwari akan yadda za su inganta rayuwarsu. Ranar da ya kammala, ranar Suhaila ta shiga shekarar ƙarshe a jami'ar. Watanni 2 bayan nan ta samu cikin da ya zamto abin riritawa ba ga ma'auratan ba, ba ga kakannin cikin ba. A kowane lokaci ɗoki da buri suka ɗora akan abin da Suhaila za ta haifa. A lokacin Yaya Ishaq, yadda Suhaila ke kiransa, ya kammala nasa karatun, tuni ya koma gida Najeriya ya yi aure. Su kuwa dama sun samu wajen zama ne. Rayuwar Suhaila da Abdulsamad rayuwa ce ta soyayya zalla wadda suka gina ta saboda Allah da girmama iyaye. Kullum suna bakin ruwa, wajejen bakin ruwa daban-daban na ƙasar Ingila, musamman inda suka saba zuwa kullum. Sanda cikin Suhaila ya shiga watanni 6 ne ta soma yi ma Abdulsamad ire-iren hannunka mai sanda da ya faɗa a baya, wanda ke nuni da cewa ba za ta daɗe a cikin rayuwarsa ba. Allah ya nuna mata hakan, ta zo ne zuwa na wucin gadi. Amma kwakwalwarta na faɗa mata cikin da ta haifar amma kwakwalwarta na faɗa mata farin cikin da ta haifar a rayuwarsu ba zai taɓa gushewa ba daga zukatansu. Suhaila ta rasu a ɗakin haihuwa a babban asibitin ƙasar a yayin da kanta ke bisa cinyar Abdulsamad.
Mintuna 10 bayan ta haifo ɗanta namiji mai kama da ita, amma duk wasu ɗabi'unsa nasa ne. Mutuwar da ta gigita hankali da tunani da zukata namiji da iyaye da 'yan uwa da surukai na waɗannan baiwar Allah, ta tafi da ruhin Abdulsamad da duk wata soyayyar da yake jin yana da ita akan ɗiya mace. Sai dai kamar yadda ya ce a baya, yana godiya ga Allah da ya ba su Suhaila bata bar shi haka ba, da ya raba su da Suhaila ba tare da ta bar su haka ba, ta bar shi da sanyin idaniya mai sanyaya zuciya, wato Hisham Suhail. Gashi kuma a yau zuciyar shi na farfadowa daga magagin rashin su, har tana ɗasa masa wani sabon abin da ya jima da binnewa, wato soyayyar ƴa mace. Tunda dai daga ranar da ya ɗora ido akan Safina ya kasa tantance halin da zuciyarta ke ciki, na tausayi ne ko kuma dai bai sani ba akan Suhaila. Masu saurare, anan zamu dakata, ku dakace mu.